Wannan yana nuna falala Barira radiyallahu anha. Barira tana da girma, tana da ɗaukaka, tana son Aisha Ummul mu'minina radiyallahu anha. In kana so ka san tana son ta, sai ka karanta hadisin nan mai tsawo na cikin Sahih Bukhari, lokacin da aka yi wa ita Aisha kazafin zina. Annabi san yana kiran mutane, yana tambaye su me ra'ayin ku, yana kiran mutane da aka kira Barira ta ba da shaidun ƙwarai ga Aisha. In kana karantawa sai ka yi hawaye, saboda sun da take wa Aisha, ta lazimci Aisha ƙwarai da gaske, har aka sunnanta sunnoni a musulunci wanda ba a san su ba sai saboda Barira radiyallahu anha. Cikin su akwai cewa wanda baya halatta ya ci sadaka yana halatta ya ci kyauta. Wanda baya halatta ya ci sadaka, ya an ba wani sadaka, to shi wannan yana iya bashi a matsayin kyauta. Misali, an ce wannan Ahlul Baiti ne, baya cin sadaka, sai aka kawo sadaka aka ba aboki ne, to yana iya cewa aboki ne, to ka san dai kai ba sadaka ba ne, muna abuta da kai, ka bani. Yana halatta ya bashi bayan sadaka ne. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shigo gida, ya iske tukunya, ya ga nama ciki, sai je zauna yana jira a kawo mai abinci. Sai aka kawo mai abinci babu nama, ya ce, a ba na ga nama bisa tukunya ana dahuwa ba? Sai aka ce mai, zalika lahamun tusaddiqa bihi ala Barira. Ya ce wannan nama ne da aka yi sadaka aka baiwa Barira aka kawo maka, kaga sadaka ce baka ci. Sai ya ce huwa laha sadaka wala na minha hadiya. Ya ce ai ita sadaka aka bata, ni kuma kyauta ce da gare ni aka bani. Cikin hadisan da Barira ta rawaito masu fa'ida akwai ce wanda aka gane ba a san wannan hukunci a musulunci ba sai ta hanyar ta. Akwai cewa duk wanda ya yanta baiwa, duk wanda ya yanta baiwa shi zai yin wala'inta, ko da an kafa mai shar'in da ya saba ma haka. Idan aka zo aka ce wannan bawa ne ina son in sayar, amma in ni sayar zaka bani kuɗi ka yanta shi, amma in ka yanta shi za a ce mai suna. Kun san bauta tana da matsala. Idan ka yanta bawa za a dinga ba a kiran shi da sunan mahaifin shi, da sunan ka za a kiran shi. Za a ce maka wane, a huɗu sunan, sai a kira shi da sunan wanda ya yanta shi. Don shi ko kabila, idan akwai kabila guda biyu, wannan Babarbare ne, wannan Bahaushe ne, sai Bahaushe ya yanta Babarbare ko Babarbare ya yanta Bahaushe, ko bai haɗa su haɗa Babarbare da Bafilatani, ɗaya ya yanta ɗaya, to ya tashi daga wancan kabila ya komo kabila wannan. Kawai kai ka Babarbare kake, amma saboda Bafilatani ya yanta ka koma Bahillace, da tsagar kan ce Bahillace kake. Don shi aka ce wasu Imam Bukhari al-Ju'afi sai a ce maulahu, yan kabila kaza ne, amma ta yantawa ne, asali ba dan wannan kabilan ba ne, amma yan wannan kabilan suka yanta shi. Barira da aka zo za a yanta ta, ta zo inda Aisha, ta ce, Aisha, ina son ki sai ni in dawo gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance in ta tabbaiwa. Sai Aisha ta ce, to shikenan, zan sai ki, an sa kaza kaza, zan sai ki, zan ba da kuɗin. Sai ta je ta ga mutane, suka ce eh, mun yadda, amma da sunan mu zaki dinga amfani bayan an sai suwa ita ta yanta. Aka faɗa ma Annabi sai yana haka, ya ji ya hasala, ya tashi ya hau minbari, ya gode ma Allah, ya yabi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce, me ke damun mutane? Suna sharuɗan da babu cikin littafin Allah. Duk sharaɗin da babu cikin littafin Allah, in ya kai sharaɗi 100, lalatacce ne. Duk wanda ya yanta baiwa shi adda wala'i. Ya ce ba shi ka ce musu ke yadda in kin yanta ta za ta kasance taki, ba za ta kasance tasu ba. Wannan hukunci ba san shi ba sai hadisin Barira. In ka karanta kissoshin su da Aisha radiyallahu anha, in kana son Ummul Mu'minin Aisha, zaka ji ka abin nan. In an ka kawo ma Aisha Ummul Mu'minin abinci da aka mata na shekara ɗaya, don mata Annabi an hana su aure kowa bayan ya wuce. Zaka tunda ba su auren kowa, dole gwamnati za ta dinga ciyar da su tunda dai ba su da miji. To yan kawo ma Aisha na shekara ɗaya ke kawo mata, mace ga na shekara ɗaya, sai ta ce a ɗiba a ba wannan, a ɗiba a ba wannan, a ɗiba a ba wannan. Tana azumi, ko da lokacin buɗe baki kai ba abin da za ta ci na buɗin baki gaba ɗaya, duk da abin buɗin baki. Sai Barira ta ce mata, halla tarakti shay'an tuqrina bihi, inda da ke bar wani abu da zaki bari ki buɗin baki da shi. Sai ce mata, halla zakirtini, inda ke tuna min, na mance da kaina, radiyallahu anha wa arda. Wata ran Aisha radiyallahu anha ta ce ta ba wani almajiri sadaka wani abinci, sai Barira ta kai ma almajirin sadaka, ta zo tana jini ne, ta zo tana jini, sai Aisha ta ƙyale ta. Ajima sai wani mutum ya kwankwasa ya ba su kyautar rago heɗaɗɗe gasasshe ya ba su. Sai Aisha ta ce Barira, ya Barira, abincin ki na ɗazu da ki ba almajiri ya fi ko wannan naman ragon? Baki san ki bai Allah na baki ba halal. Ta samu tarbiyya gare shi. Da ni karanta wancan kissan tun an daɗe shekaru aru aru, ni karanta wancan kissan da irin ta kare Aisha radiyallahu anha. Annabi yana tambaye shawarar kowa ya game da Aisha, ai mata kazafin zina, shi ko bai sani ba, bai san gaibu ba. Ya tambaye Barira ce, me Aisha ka yi? Ta ce, ai Aisha radiyallahu anha, ni ban san ta da wani aibi ba manzo Allah, ni a tare da ita ko da yaushe a gidan nan, illa kawai tana shanya gari kafin ya bushe ta je zuwa wasa, awaki su zo su canye gari. Ya ita tana karama. To sai da na yi hawaye nace, to ni kuma ya kaulin Allah ya ban ya zan sa mata Barira saboda sun da nake wa Aisha Ummul mu'minina radiyallahu anha, kuma yabban ni sa mata. Ina fata Allah ya mata albarka, ya sa ta haɗu da wa'ancan, Allah ya wa yaran ku albarka da yaran mu.